ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Am ko mu ce tana nan akan babinta, sai ta zanto ma'anarsa wato tambaya ce, hal turiduna an tas'alu rasulakum, shin so kuke ne ku rinka yawa annabin ku tambayoyi kama su ila Musa min qabl, irin tambayoyin da aka rinka yawa Annabi Musa a da, ba tambaya ta neman fahimta ba, ba tambaya ta neman hukunci don mutum ya aiki ba, a'a tambaya ta ta'annuti, tambaya ta jafa'i da neman kure wanda aka tambaya. Irin wannan tambayar kuke so ku ya manzo sallallahu alaihi wasallam, irin yadda aka wa Annabi Musa. Wace irin tambaya aka wa Annabi Musa? Suratul Nisa ta yi bayani, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allah jahra فأخذتهم الصائقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. أهل الكتاب يهود da Nasara suna son su rinka tambayar ka waɗansu manya-manyan tambayoyi, wai ka saukar musu da wani littafi daga sama. Yo ai dama can sun tambaye Annabi Musa tambayar da tafi wannan girma, dan cewa suka yi da shi arina Allah jahara, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah a sarari, ga mu ga shi kiri da muzu. To kaga wannan ai tambaya ce ta kuri. To shine Allah ke zargin masu irin wannan tambayar ga manzon Allah a lokacin rayuwarsa. Turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Shine irin tambayoyin da mutanen Makka suka rinka yi, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama' wa lan nu'mina liruqiyyik hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Allah ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Tambayoyin da suka yi masa kenan, wai ba za su yi imani da shi ba sai ya bubbugo musu da ruwa a cikin garin Makka, ko ina ga idaniyar ruwa, dan suna zaune cikin sahara cikin tsandauri da duwatsu, ko kuma su gan shi da gida na zinari, ko su gan shi da wata gona wawa kekiya ga dangin kayan abinci inabi da dabino da sauran kayan marmari a ciki, ko kuma kawai su ga gashi an zuro wata matattakala yana tattakawa ya hau sama. Idan ya hau sama ma ya ce ya je wurin Allah, kuma idan ya dawo ba za su yarda ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, har sai mun ga wani littafi rubutacce daga Allah zuwa ga Abu Jahil, ko daga Allah zuwa ga Utba ibn Rabi'a, ko Shayba ibn Rabi'a, ko An-Nadr ibn al-Haris, ko dukkan wani kafiri tambadadde cikin mutanen Makka, wai sai an rubuto littafi da sunansa. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Allah ce kul ce da su subhana rabbi, Ubangiji na ya tsarkaka ya fi ƙarfin yadda kuke zaton shi da tunaninku gajere. Hal kuntu illa basharan rasula, ni kam ai ba komai ba ne face manzo abin aikowa, ba na iya sa Allah ya abin da bai ga dama ba, fa'alun lima yuridu ne, abin da duk kuka ji na faɗa wanda ya mun wahayi ne, ba na iya yin kankan ba in nemi abin da bai dace in tambaye shi ba, in roƙe shi abin da babu ladabi cikin tambayarsa. Dan ko yanzu tambayar da kuke ta rashin ladabi ce, dan haka ba zan roƙi Allah ba, ballantana ma Allah ya ansa ta, dan babu ladabi a ciki, ba wai dan abin ya fi ƙarfin Allah ba. Subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Shine am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. In ma ga dawa mu ce hal ɗin nan bi ma'ana bal al-idrabiyya kenan, sai zanto idrabun intiqaliyun, domin akwai al-idrab al-ibtali, akwai al-idrab al-intiqali. Al-idrab al-ibtali kace ja'a zaidun bal amrun, wato kana son ka ba da labarin zuwan amru sai ka manta kace Zaid, to ka riga ka faɗa sai da baki kace bal amrun, ma'ana ba zaidu nake nufi ba amru nake nufi. Ta zanto idrab ne al-ibtali, ma'ana abtalta maji'a Zaid likai tuthbita maji'a amrin.
Ka rusa zuwan da kace Zaidu ne ya zo dan ka tabbatar da Amru. Amma al-idrab al-intiqali shine an tantakila min hadathin ila hadathin, min khabarin ila khabarin, min waqi'atin ila waqi'atin ukhra. Kana cikin ba da wani labari sai ka ture shi kace ba ma wannan ba, ga wani labarin daban. Ana cikin ba da ma nan sak min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, am turiduna, ba ma wannan ba ma qadiyar annasku ba ma ita ba yanzu ku dawo ga wata qadiyar daban. Shine al-idrab al-ibtali. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama al-intiqali ka nake so ce al-idrab al-intiqali, jazakumullahu khairan. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani, dukkan mutumin da ya musanya kafirci ya bar imani, wato yayi musayar kafirci ya bar imani, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bata bata wanda ya bacewa kai tsakiyar hanya. Wadda kathirun min ahli al-kitabi, da yawa daga cikin ahli kitabi sun so law yaruddunakum, ina ma a ce sun sa kun yi ridda min ba'di imanikum, bayan imaninku, kuffaran ku zama kafirai, ku koma baya ku zama kafirai. Haka yahudu suke so, haka kirista suke so. Gorin ya za mu kafircewa Allah. Kila abin zai fito fili a yahudanci, saboda yahudu babban abin da yake so ya da fasadi a ban kasa, ya kirkiro muku gidajen sinima, ya kirkiro muku gidajen raye-raye, ya kirkiro muku wasanni, duk a cikin wasa, ko na ƙwallon kafa, ko na basketball, ko na wani lawn tennis, ko na polo, ko na hockey, ko dukkan wani wasa a duniya. Kun taɓa ganin wani club da Yahudi ya ci? Amma za su kirkiro ku yi ta yi. Su kuma su ne wakilan masu gidan wasa, su yi ta karɓar kuɗin ku. Dan shi Yahudu bawan dala ne, ya yi ta karɓa, aikinsa kenan. Za su kirkiro muku su shigaltar da ku. Kuma kun taɓa ganin wai a ce ga wata tasha an kafa ta don ta yaɗa yahudanci a duniya, ku zo ku shiga yahudanci? Ba gurin da yahude ba ne wa a shiga addinin sa, shi addinin sa na kabilanci ne, na ƴan mun gada ne, bai daune shiga ba, amma shi gurin sa ka kafircewa Allah. Kowane nau'in kafirci wannan kai ta shafa je kaka yi shi, in ka kafirce ka biya shi, gunki zaka bautawa, addinin Buda zaka shiga, kiristanci zaka shiga, a'a ka bautawa duk abin da ka dama ka bautawa, shi dai zai yi gurin haka, zai so haka, shi yana jin daɗi ne a zuci lokacin da aka kafircewa Allah. Ai ka san malam Yahudu lalle yana da sharri, wai ba so yake ka shiga addinin sa ba, shi ka kafircewa Allah kawai gurin sa ya biya. Shine wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum, da yawa cikin ahli kitabu gurin su shine ina ma su kautar da ku ku yi ridda min ba da imani kun kufara. Da haka suke ƙoƙarin su yaɗa mana kowace irin barna, su zo su kawo su cewa za a karantar da sex education, wai a ce wai ai ba fitsara za a koyar ba, wai abin da za a koyar shine yadda yaro zai san bambancin halitta tsakaninsa da ya mace tun kafin ya girma, dan kare girma yana wa mutane tambayoyi. Kun ƙyale shi ya girma ya sani mana. Sai a koyar da wannan har a zo a sa wannan cikin syllabus ɗin karatu, a karantar da fitsara, a karantar da rashin mutunci. To dukan wannan aiki ne na Yahudawa, yaya za su lalata tarbiyyar mutane. Kuma inda sirrin abin yake, su ne Ubangiji ta'ala ya siffanta su mummunan halitta da mummunan siffa cikin Alkur'ani, ya siffanta su da birai. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata. Sannan ya sa su zanto aladu wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Sannan kuma ya siffanta su da jakai, masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Sai suka ce sai mun rama akan sauran mutane, mu mayar da su jakai su sosai, sai abin da muka tsara musu su. Yanzu to ba ku da tunani politically me ya kamata ku yi, ba ku da tunani economically ya za ku tsara siyasar ku ta tattalin arzikin ƙasa, sai abin da Yahudi ya tsara muku. Su mai da duniya wawaye, su fito da su daidai fita da mace take yi, ta sa wani fenti a nan, ta sa wani fenti a nan gurin, wata kalan hoda a nan, wata a nan, wata a nan gurin. Tarihin abin ba wani ba Yahuda ne a Denmark ya je irin gidan gandun daji ɗin nan, sai ga irin gwaggon biri, irin gorilla ɗin nan, an yi masa irin ado makamancin wannan. Ya kalla ya dariya ya more, ya ce shi ko sai ya mayar da matan al'ummiyuna sun zama kamar wannan gwaggon biri. Ya za su yi? Sai suka rinka buɗe gidajen wato yin kaya, masana'antu na kayan ado, kamfanoni na kayan ado na mace. Tun ana tallata su ba a yadda a yi ta tallatawa. Bature ya yadda ya kashe miliyan 5 wajen talla, yana faɗuwa, dan nan da shekara 10 kila zai zo ci ribar miliyan 20. A siyasar tattalin arzikin sa ya yadda da wannan, ya ta faɗuwa yanzu.
Dan ya gamsar da kai. Kuma suka yi amfani da kafofin watsa labaran su gamsar da cewa in mata suka yi wannan shigar shine binnanci. Shikenan sai ya kasance mata suna irin wannan shigar, a sa wata irin hoda anan, wata kala anan gurin, wani akan gira, wani akan mai kala daban-daban, kaya dai na ado waɗanda suke na rashin mutunci, na fitar hankali, na rashin arziki, har bugun biri suka fara gani yayi. To idan suka ce ummiyuna, su Yahudawa suna nufin sauran duk wanda ba Yahudi ba a duniya. Su a wurinsu da musulmai da Kirista da mai addinin Buda duk ummiyuna ne. Suka ce laysa alaina fil ummiyina sabil, in mun ci dukiyar wanda ba Yahudi ba mun ci bulus, halal ne. Su a aqida su ta Yahudawa haka ne. To ya za su shagaltar da duniya gaba ɗaya, su watsar da hankulan mutane. Shi yasa ba wanda zai gane ba Yahude ya san sharrinsa sai musulmi. Shi ko musulmi saboda hasken da Alqur'ani ya bashi ne zai gane, wanda ba musulmi ba zai gane ba. Ina fatan kun fahimta. Wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Idan an ce ahli kitab ai ya shafi yahudun da kuma kirista. To kila wani ce to ai su kirista ba su damu da kabbata ba. Ah, ba suna kiran ka zuwa ga addinin su ba? Shi kan addinin su shari'a ne? Ai shi ba shari'a ba ne ba. Kuma ma akwai wani rubutu da Professor Muhammad Qutb a cikin littafin sa Waqi'un al-Mu'asir, yana ba da labarin waɗansu masu aiki na yaɗa kiristanci a Afirka sun yi wani taro wata rana a Cairo a Egypt. Da suka yi taro ɗin sai suka yi lissafin kuɗaɗen da suka kashe a cikin shekaru 10 zuwa 20 da kuma nasarar da suka ci. Sai ga an kwatanta nasarar da aka ci da kuɗaɗen babu riba, hasara aka yi. Suna ta damuwa, suka ce ba mu taɓa ganin wani tantagaryen musulmi a cikin musulunci tsundum ya zo shiga kiristanci ba, sai dai wani jahilin musulmi wanda mun tsince shi da kafa ɗaya ko da ido ɗaya ko an masa ko baya da gata ko maraya da aka jefar a gidan marayu, mu je mu tsinto shi, mu ba shi ilimi, mu sa masa sutura, mu kula da shi, mu biya masa kuɗin makaranta, shine ke zama kirista. Amma wai watan wata rana a ga wani musulmi wanda ya gamsu da musulunci ya fahimce shi ya zo ya ce ya shiga kiristanci, suka ce ba mu ga wannan ba. Sai wani ɗaya daga cikin manyan manyan fadansu yake cewa da su, wato dan kada mutuwar zuciya ta kama su su ragwance su kin aiki da yake sun iya makirci, sai yake cewa da su, ku tsammanin ku wai mu ɗauko musulmai daga musulunci mu sa su cikin kiristiyaniti? In ma kuna tunanin wannan ita ce ajandar mu, to kun yi kuskure, domin in mun yi musu wannan mun yi musu gata. Abin da za mu yi musu shine mu cire su daga musulunci ko ba su shiga kiristiyaniti ba. Su watsar da sallah, su watsar da azumi, su watsar da zakka, su watsar da dokokin Allah, suna kiran kansu da sunan musulunci da Ahmad da Ibrahim da Ishaq da Yunus da wane ne, amma su suka kowa faɗa da dokokin Allah kuma na musulunci. Sai ku kawai abin da muke so mu kenan, ba wai sai sun zo sun shiga ba. To in ko wannan ne sun ci nasara ko yaya? Kaga dan musulmi na kin musulunci, dan musulmi baya son a yi masa magana dokar Allah, ba hukunci da ya tsana irin dokar Allah. Dan musulmi yana ganin alfaharinsa shine ya san tarihin wani shahararren mawaki a America, ko wani shahararren dan wasan ƙwallon kafa, ko wani dan wasan gargajiya, ko wani wane ne, wani kafiri, wani tambadadde. Amma ya san tarihin sahabin annabi ko tabi'i ko tabi'u tabi'ina, daidai tarihin Imam Malik ibn Anas bai sani ba, kuma baya jin nakasa ne dan bai sani ba. Dan wannan baya cikin abin da ake kira wayewa ko sanin ya kamata. Wayewa ko sanin ya kamata sanin waɗansu shahararrun arna a duniya wanda suka fara rubutu kan abu kaza, suka fara yin abu kaza kan kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, wani bajinta da suka yi ta arnantaka irin tasu, ya san wannan shine ya waye. Dan Allah wannan ba an ci nasara akan mu ba, ba an ci mu da yaki ba. Da haka kullum muke kira ga ƴan uwa musulmi cewa mu watsar da harkar ilimin boko, wannan ba shine warware matsalar mu ba. Ilimin boko daban, amma abin da ya kamata a fahimta shine fitsara ta yammacin Turai kuma ita kuma daban, rashin mutunci daban. Kar mu ɗauka sai mun kafirce mu Allah, sai mun ki Allah, sai mun ki Annabi sannan za mu iya boko. Kar mu ɗauka kuma rashin kunya da shan giya da zinace-zinace da sace-sace da fitsara da zukar tabar wiwi da shakar sholisho, wannan kuma shine boko, shine English, shine mathematics, shine biology ko chemistry. A'a, waɗannan ababen daban, wannan kuma fitsara ce daban, ita sunanta fitsara, rashin kunya, rashin mutunci. To mu bambance su da juna. Idan na sa rigata ta mutunci da hula a kaina da rawani, in ma da rawani din, in na sa rawani, in ma ban sa rawani ba, na sa hula, na sa riga ta mutunci wadda ta rufe sutura ta, ta rufe al'aurata, shikenan sai in karanta turanci ya ki shiga, ko in zo karanta wata formula ta mathematics ta ki shiga, kawai dan na yi laifi na yi sallah guda biyar a yini sai in kasa fahimtar wannan.
To amma sai wani ya ɗauka cewa rukunin zaman ka dan boko tataccen ɗan jami'a, rukunin zaman ka dan boko baka sallah, tataccen ɗan boko kenan. Ka sa wani wando ya dame ya abin nan yana suranta al'aurarka. Imamu tace ta fito fitsararriyar.